Assalamu alaikum warahmatullah. Wanke-wanke nake na kasa haƙuri, na ce bari dai in zo in muku bidiyon nan. Kwanan nan ina ta ganin post kan matan da mazansu suke yin abu da su ta yanda bai kamata ba and suna samun matsala. Na ga bidiyon wata wacce aka ce mijin ya yi mata abu ta hanyar da bai kamata ba, ta zo ta samu colorectal cancer. Sa'annan jiya na ga post kan wata wacce ita ma the same thing ya faru da ita, yanzu ta samu fecal incontinence. Abin da aka ke nufi shine ba ta iya riƙe number two, yana fitowa ba control. And based on post ɗin da na gani, ita wannan she decided ta yi shiru saboda kar auren ta ya mutu. Mata, abin da nake so ku gane shine ba zai taɓa zama daidai ba ki ma wani biyayya a yi saɓon Allah, ko iyayenki ne ko mijinki ne ko ma wane ne. Saboda haka ke da kanki in dai kina da hankali kin san cewa akwai abin da bai kamata ki bari a yi shi da ke ba. Saboda za dai a mutu, kuma wallahi za ku je ku samu Allah. Za ku yi mishi bayanin dalilin da yasa kuka yadda aka yi wannan abin da ku. Ni abin da yake bani mamaki, dan an ce aurenki ya mutu sai me? Mutuwar aure dai ba haramun ba ne, amma wannan abin da kika tsaya kina aikatawa cikin auren haramun ne. Kenan kin zaɓi ki aikata haram da ki abin da ba haram ba, wato ki bar auren. Ba riba cikin wannan abin. Number one, lafiyan ki bata tsira ba, za ki zo ki ta shan wahala nan duniya. And babbar wahala tana can tana jiran ki lahira in kika je baki tuba ba. Saboda haka kuma kanku karatun ta nutsu. Ku ba ku ma gajiya. Kullum akwai abin da kuka zo da shi sabo saboda maza, ku ta wahalar da kanku, ta sa kanku a matsala, ku ta kira ma kanku ciwo. Sa'annan uwa uba ku ta aikata abin da ba daidai ba, ku je lahira ku sha mamaki. To finally, shawarar da zan baku shine ni dai ban tunanin akwai wani wanda ya dace ki aikata abin da zai kai ki wuta saboda shi. Babu shi. Ku ji tsoron Allah, ku guji aikata abubuwan da Allah ya hana, musamman wai saboda maza.